Matawalle, kai alkhairi ne.
Inda ka ce mu can za mu yi.
Commissioner of Finance ne ya ce na yi ma fatan kari. Sufiyanu Bashir Yuguda.
Jam'iyyar mu mai girma gwamna, da inda ka ce mu can za mu yi.
Matawalle.
Saƙon SBY, kwamishina ne ɗan ɗanka.
Baba Dodo.
Mun shiga APC, Allah sa ta zama na alkhairi.
Ya jam'iyyar mu mai girma gwamna, duk inda ka ce mu can za mu yi.
Saƙon SBY.
Bukin yaye matasan su 5,000 da aka baiwa horo kan kiwon kifi na zamani shine irinsa na farko a tarihin jihar Zamfara, wanda ke da manufar magance matsalar zaman kashe wando tsakanin matasa da kuma haɓaka tattalin arzikin jihar nan daidai da manufofin gwamnati mai ci yanzu ƙarƙashin jagorancin Gwamna Bello Muhammad. Matasan maza da mata da aka yayen dai an sama musu da dukkanin muhimman kayayyakin da suke buƙata domin aiwatar da wannan sana'a ta kiwon kifi da suka koya a aikace.
To, alhamdulillahi, abin farin ciki ne kuma abin alfahari ne cewa Allah ya kai mu lokaci da Allah ya ba mu shugabanni masu kishin al'umma, masu kishin matasa. A cikin rubuce-rubucen da nake ta yi, na ta yi magana cewa da shawarwari zuwa ga mai daraja gwamna cewa ya gina gidansa da kansa, ba ya bari wasu gina mashi gida ba. Bi ma'ana, ya samu mutanen da za su tallafa su taimaka ma gwamnatinsa domin ta samu karbuwa, ta samu yabo ga al'umma. To, alhamdulillahi, a yanzu Allah ya nuna muna Alhaji Sufyan Bashir Yuguda, Honorable Commissioner, Minister of Finance, ya leading, ya shiga, ya zama jagora a cikin sauran members na Executive Council na introducing din wannan kiwon kifi na zamani. Kamar yadda aka sha faɗi, da mutum ya ba kifi gara ya koya maka yadda ake kiwon shi. Yanzu abin da ya rage muna mu matasa da wanda muka ci gajiya abun, mu riƙa abun nan da daraja, zai amfane mu nan gaba fiye da yadda ake zato, kuma za mu samu ingantuwar rayuwarmu har mu taimaki waɗansu wanda suke ƙasa da mu.
Alhamdulillah rabbil alamin. An yi gwamnatota da dama waɗanda suka wuce, muna ji ana empowerment, empowerment, wani sai dai ka ji ga jarida ko kuma ka gani a TV. So yanzu Allah ya waye gari zuwan Matawalle ya zo, ga empowerment nan, ga mutane nan sun amfana. Sai dai kira na, ina da wani kira guda ga waɗanda na amfana da wannan abu, da cewa su yi ƙoƙari su riƙe shi, domin a koya ma mutum kamun kihi ya koya ma mutum ba da kihi, in ji Malam Bahaushe. So wannan sana'a ce mutum ya fara kaɗan kaɗan kaɗan, zuwa gaba insha Allah shi ma zai ɗauki wasu. Kuma muna tunanin wannan abu da ake ya rage ma gwamnati nauyi, ya kasance mutane suna iya dogara ga kansu. Most of them, in ka duba na wurin, duk matasa ne. Ko aikin gwamnati aka yi, salarin ba zai isa ba, amma idan aka hada da kasuwancin, insha Allah za a ga result ɗin da ya dace. Sannan godiya zuwa ga mai girma Excellency zababben gwamnan jihar Zamfara, Honorable Bello Matawalle Maradun, Bardan ƙasa Hausa, da Honorable Sufiyanu Yuguda, sun cancanci a jinjina masu game da irin wannan tunani, domin wannan tunani ne mai kyau. An ba mutane sana'a kuma za a ci gaba, domin wannan farawa ce.
Muna cike da farin ciki da wanga tallafi da an kai muna mu mata don mu dogara ga kanmu. Muna gode ma mai girma gwamna da shi Sufiyanu, mun gode masu. Allah ka sa mu abun nan albarka. Insha Allah za mu riƙa wannan sana'a don mu dogara ga kanmu. Lungu lungu, duk wanda bai da kuma abun yi, Allah ka bashi abun yi. Mu mun gode.
Ina farin ciki sosai da Allah ya sa na kasance ɗaya daga cikin waɗanda za su more wannan abun. Saboda wannan abun ba mu san iya inda za ya tsaya ba. Yanzu ne aka fara kuma na zama ɗaya daga ciki. Sannan akwai mutane ma da dama waɗanda ke son su yi. Amma mu da Allah ya ba dama muka fara, za mu iya, idan muka iya, mu ma mu taimaka musu, su ma su iya. Kaga kenan an ba mu abun dogaro da kai. Allah ya biya su, ya saka musu da alkhairi.
Da yake jawabi a wajen taron, Gwamna Bello Muhammad, wanda shugaban ma'aikata na jiha Alhaji Kabiru Muhammad Gairi ya wakilta, ya nanata ƙudurin gwamnatinsa na ci gaba da bulluwa da kyawun tsare-tsare da ke da manufar inganta rayuwar al'umma, musamman ma matasa.
Muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda ya ba mu wannan dama mu taru a nan domin ganin cewa an gabatar da wannan muhimmanci abu ga matasanmu.
Kamin in ci gaba da jawabi, zan gabatar da ainihi apology na shi mai daraja gwamnan jiha, wanda na tabbata a shekarun jiya yana da ƙudurin ya zo nan. Wasu abubuwa suka taso, ya kamata a ce yana tare da shugaban ƙasa. Wasu kuwa da ke biye social media sun ga inda ainihin mai daraja gwamna ke gabatar da takarda, kuma shugaban ƙasar yana zaune da sauran manyan mutane. So bisa ga wannan ne aka umarce ni da zo in wakilci shi mai daraja gwamna. Kusan duk abin da ya kamata a ce an faɗa. A ubanmu a Emir na Gusau ya yi bayani, ciyaman na Algon ya yi bayani da sauran manyan mutane. Mahimmancin abun dai shine da kullum ka zo ana baka kihi ka ci, to gara ya kasance an koya masu ɗin nan, kai ma a zo gidanka a ci kihin. To alal haƙiƙa, ga yadda muka ga an zo da wannan tsari da ya kasance akwai masu kiwon kihin, akwai ainihin waɗanda za su karɓa su gasa, da kuma kamar yadda ne magana da shi honorable commissioner, yana magana da waɗanda za su zo su sayi wannan kihin da kadari. So ina ganin matasa wani ƙalubalen ne gare ku, wannan gwaji ne. Idan Allah ya sa kuka yi amfani da wannan dama, kuka san ciwon kanku, to kun buɗe ma hanya na bayan ku su ma a zo musu da wata hikima, ko da ba ta kiwon kihin ba ce su samu. Kamar yadda aka sani, mai daraja gwamna abubuwan shi duka na ba da himmanci ne ga category guda uku: matasa, don matasa su ne ƙasa, su ne manyan gobe; mata da masu jarabawa ta nakasa. Idan ana iya tunawa, farkon aikin da mai daraja gwamna ya yi shine na ba nakasassu tallafi na kusan miliyan 50. Shine aikin da mai daraja gwamna ya fara yi a nan cikin aikin da ya yi. Na biyu, kuna gani matasa, ina jin council duk nan kusan haɗin arewa babu wata majalisar zartarwa da ke da yara matasa irin su Sufiyanu da sauransu kamar irin su jihar Zamfara. Kuma wannan tunani na mai daraja gwamna shi yasa su da yake matasa ne sun san darajar matasa, kuna gani abubuwan matasa ne kawai suke yi. Kuma cikin hikima mai daraja gwamna, sai ba abun matasan ba ita harkar kurciya, sai aka gwamaya su da dattawa irin su Honorable Aliyu ES, irin su Honorable Jibo Magayakin Ƙaura. So sai ya kasance majalisa akwai matasa masu jini, masu kuce-kuce su gabatar da abubuwa, akwai kuma dattawa masu tsayawa suna gaya musu yadda ya kamata a yi. So muna fatan wannan tsarin da aka yi, insha Allah zai kawo ci gaba. Kuma yau wani tabbaci ne na ganin cewa lallai ci gaban nan ta fara. To ina kira ga matasa, don Allah a yi ƙoƙari a ga cewa ba a ba mai daraja gwamna kunya ba. Sannan kuma in aka duba za a ga majalisar zartarwa har wa yau ta jiha akwai mata guda uku a ciki, wasu hazaƙan mata ne aka sa, kuma bi iznillahi ta'ala nan da ɗan lokaci kaɗan su ma za a ga abubuwan da za su yi mu mata da su. So da yake an daɗe nan ga mutane tun kusan sahe ake ana ta abun nan, ba zan yi jawabi mai tsawo ba, zan taƙaita ga nan. Ina fatan yadda Allah ya tara mu nan lafiya, ya mai da mu gidajen mu lafiya. Kuma cikin waɗannan da za a ba wannan abun, Allah shi gwada muna da sandan mu mun hito miliyoyi mu ce nan aka baka kihi, dan san muna wani abu mu ma mu je mu saya magani. Allah ya saka muku da alheri, ya sa mu gama lafiya.
Mai martaba Sarkin Katsinan Gusau Alhaji Ibrahim Bello ya jinjina wa wannan gagarumin shiri da ya bayyana ƙwarin gwiwar cewar da yarda Allah za a cimma muradi.
Na zo wajen wannan taro. Wannan tunani da an yi da hangen nesa, gaskiya tunani ne mai kyau. Saboda duk wanda ya dasa wani, Allah zai dasa shi. Wayan ga matasa, mu muka haife su, ‘ya'yanmu ne. Hannunka ko ya ruɓe ba ka sare shi kawai. Su tunanin da aka yi na gayyato su, a samar masu wannan hanya abu ne mai kyau.
Allah shi ƙara ƙarfafawa.
Amin mai horo abi Allah.
Kuma Allah ya sa su yi amfani da abin.
Amin mataimakin musulunci.
Kuma masu jagorancin wannan abun, Allah su aza shi ga hanya na
Amin sahibul
kuma su ci gaba da tafiyar da wannan.
Amin mataimakin addini.
Mun ji daɗi ƙwarai, Allah shi ƙarfafa ku.
Amin mai horo abi Allah.
Allah shi ba da sa'a. Assalamu alaikum.
Numfasawa sannu a lafiya mataimakin addini.
A sakonninsu na fatan alheri daban-daban, kwamishinan matasa da wasanni na jiha Alhaji Nasiru Zarumi da kantomin ƙaramar hukumar Maru kuma shugaban ƙungiyar kantomin ƙananan hukumi ta ƙasa reshen jihar nan Alhaji Salisu Isa Ɗan Gulbi da mai ba da shawara ta musamman ga gwamna kan lamuran siyasa Alhaji Ibrahim Ma'aji da dai sauran wasu muhimman baƙi sun jinjina wa hangen nesan gwamna Bello Muhammad da kwamishinan kuɗi na jiha Alhaji Sufiyanu Bashir Yuguda na ƙirƙirwa da wannan gagarumin shiri da suka yi amannar cewar zai taimaka gaya wajen kawar da bangar siyasa da yawon maula tsakanin matasa.
Wa ya kamata a ce kowane kwamishina, kowane yatsi, kowane kantoma ya tashi tsaye a local government din shi, ya aƙalla a ce kana iya ɗaukan mutum 100, 200, 300, 400 zuwa 500. To ina tabbatar muku idan muka tashi tsaye muka ɗauki wannan, muka koya mutanen mu sana'a irin wannan kifi, kiwon awaki, kiwon gasu nan gasu, kiwon kaji da kuma da shi tsirrai na zamani, ina tabbatar muku za mu waye gari matasan mu kowane zai samu aikin da zai yi. So ina ba da shawara kowane mai za tsaye ya ga ya ɗauki matashi aƙallan 100, ka ba su wani horo na musamman, ka ba su wani jari na musamman domin su koyi sana'a su samu dogaro da kansu. Idan muka yi wannan za a waye gari Zamfara matasa kowa na da abin. Muna godiya ƙwarai da gaske da mai girma gwamnan jihar Zamfara bisa ga goyon baya da yabba kwamishinan kuɗi Alhaji Sufiyanu domin ganin wannan shiri ya ɗaukaka ya bunƙasa. Alhamdulillahi, ga matasa nan, ga kayayyaki nan, ga abincin kifi, ga maganin kifi, kuma har da soya kifi an koya matasa. Ga mai kiwon kifi, ga kuma wanda ya gashe shi. Da ka zo wurin sayan kifi, to ga kuma wanda shi gasa ma shi ga wuce da shi gida. To alhamdulillahi, Ubangiji Allah shi taimaka ma wannan shiri, wanda ya kuma kawo wannan shiri Allah ya taimaka masa, Allah ya masa alheri. Matasa, don Allah don Annabi a tsare wannan sana'a. Duk wanda mun ga an ba wani kwandon an ba shi kifi, mun kuma gani wurin yawo office office, to muna koro shi. Dole ku tsaya ku tsare wannan sana'a da an ka baku, sannan su kuma su jibi an kuma ɗauka su ba su samu kuma samu. A ma'aikatar matasa da wasanni ta Zamfara, insha Allah rabbi za ta sa ido ta ga yiwuwar wannan abin ya tabbata, kuma za mu ƙirƙiro da namu shirin wani musamman domin mu ba da namu gudunmawa ga duk wanda ya samu wannan kwando insha Allah rabbi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Matuƙar nuna farin ciki da godiya ga Allah subhanahu wata'ala wanda ya sa aka gayyato mu wannan wuri domin mu ganin mai idanunmu abin da ke faruwa. Godiya ta musamman ga mai girma gwamna wanda ya ba da dama cikin ikonsa aka ga cewa wannan buƙata ta biya. Kuma muna ƙara ruhani da wannan dama mai godiya ga mai girma kwamishina Sufyan Bashir Yuguda bisa faɗi tashinsa na ganin cewa wannan abu ya zama in reality. Kamar yadda kun ga sani, ƙananan hukumomi kusan kowace ƙaramar hukumar mulkin muna da santoci inda muke koyar da mutane, musamman matasa, sana'o'in hannu, mata da maza, tun daga ɗinkin tela, saƙa, aikin mesin da dai sauransu. Za mu yi umarni da waga dama kuma mu sanar da 'yan uwanmu, kuma mu ma mu ƙara haɓasa a ƙananan hukumominmu domin mu ga cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu. A ƙarshe za mu miƙa saƙo na musamman musamman ga al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya cewa wannan tsari da mai girma gwamna ya fito da shi na koyar da matasa sana'o'i domin su dogara kansu ba irin wancan tsarin ba ne. Mun san tsarin da aka fito inda za a yi umarni da matasa kuma a bar su haka nan a sagaga. Yanzu matasa za su ji ga jikinsu domin za a jawo su kusa da kusa a koya masu sana'o'i kuma a ba su jari domin su dogara kansu. So saboda haka muna ƙara neman goyon bayan kowa da kowa Da mu kanmu domin mu ga cewa mun dawo mai girma gwamna ya samu nasara cikakka bisa ga wannan mulki da Allah subhanahu wata'ala bashi. Kusan kowa ya sani jihar Zamfara ta zama abu guda, mun zama uwa guda, mun zama uba guda.
Da mutum ya baka kihi gara ya koya maka da ake kamun kihi. So Allah ya albarkace mu da wani a kwamishinan kuɗi, Alhaji Sufiyanu Yuguda, wanda a bisa taimakon mai daraja gwamna ya yi mana wannan al'amari na training ɗin mutum 5,000 matasa waɗanda za a koya ma wannan sana'a domin su su dogara kansu. Dama taken wannan gwamnati tamu shine kowa ya dogara da kai ne. Muna ta ƙoƙari a siyasance mu rage masu zama a babu wani abin yi. To idan muka samu ire-iren wayannan mutane suna koya mutum 5,000 yadda ake yin wata sana'a, wannan shekara an koya ma 5,000, wata shekara an koya ma 5,000, wata shekara an koma ma 5,000, wata rana za a ce ina wanda za a koya ma sana'a babu su, domin kowa ya samu abin da yake yi. Saboda haka nan muna gode ma Allah da samun irin wannan al'amari da muka yi da wannan bawan Allah Sufiyanu Yuguda. Sannan ina tabbata muku cewa jam'iyyar APC, shugabanta Alhaji Tukur Umar Dan Fulani Mai Katako, yana tabbatar da al'umma cewa nan da wata 6 ko shekara guda sai ka nemi ɗan turoyi babu shi, domin mun kudurta cewa za mu yi sana'o'i daban-daban, za mu koya ma mutane abubuwa daban-daban. Inda za a yi harkar siyasa ka ce ina 'yan turoyi, a ce babu. Da ikon Allah irin waɗannan mutane za mu same su daban-daban, kuma jam'iyyar mu za ta yi bakin ƙoƙarinta daga cewa lalle ta koya wa matasa dogare da kansu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yana iyakar ƙoƙarin shi, domin shi yana da wani tsari na cewa da ka ba mutum kifi gara ka koya mashi yadda ake kamun kifin. To yanzu cikin iyawa Allah ya zo ya tara matasa domin a koya musu yadda ake kiwon kifi domin su samu abin da za su iya dogara da kansu. Babu shakka wannan ba ƙaramar hidima ba ce, domin wanda duk ya koya ma ko ya zama sanadiyar koya maka yadda za ka samu a taro da sisi domin ka ɗauki nauyin kanka, ya baka alkhairi wanda in Allah da in ka riƙa har abada za ka zama abun alfahari ga gidanku da unguwarku da garinku da al'umma da jiha baki ɗaya.
Muna godiya ga mai daraja gwamna Alhaji Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun MON, Bardan ƙasa Hausa, Shatiman Daular Usmaniya, bisa ga kulawa da yake badawa a koda yaushe zuwa ga matasa na wannan jiha ta Zamfara. Mun gode, Allah saka mashi da alheri. Matasa, muna kira gare ku, seeing is believing. Ya kamata wannan jari da za a baku, don Allah ku zamo nagari, ku yi aiki, ku yi amfani da wannan jari ta hanyar da ya dace, domin wanda ya baku wannan tallahi ya yi bugun gaba da ku, ya yi tunƙaho da ku.
Kwamishinan ma'aikatar kuɗi ta jihar Zamfara, Alhaji Sufiyanu Bashir Yuguda, wanda ya yi takalihun bulluwa da wannan gagarumin shiri tun lokacin da yake a ma'aikatar ciniki da masana'antu ta jiha, ya yi godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da gwamna Bello Muhammad bisa namijin ƙoƙarin da ya yi da kuma ƙarfafa gwiwa na ganin wannan shiri da wasu suka yi ta kokonto a kai ya tabbata, tare da yin kira ga matasan da suka amfanan da su riƙa wannan sana'a da gaske.
Babban wanda za mu godiya shine His Excellency Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, Bardan ƙasan Hausa. Dukkan abin da aka gani nan ƙoƙarin mai daraja gwamna ne, kuma wannan ƙoƙari ne wanda ya saba yi, wanda yana cike daga ɗayan abubuwan da yake ƙoƙari ya yi ga ya tallafa ma matasa da mata da waɗanda ba su da ƙarfi a ga an ci gaba a cikin wannan jiha tamu. Sannan kuma a kodayaushe yana cewa insha Allah zai yi iyaka ƙoƙarinsa ya ga ya taimaka an rage talauci a cikin wannan jiha. Kuma ga zahiri ɗaya daga cikin abubuwan da muke gani a yau, wannan ƙoƙarin mai daraja gwamna ne.
Ni a matsayina na kwamishina nashi, wannan abun tun ina ma'aikatar kasuwanci da masana'antu muka fara ƙoƙarin mu ga an yi assasa wannan kiwon kifi tun a wancan lokaci. Allah da ikon shi bai ba mu dama ba aka gama wannan tun ina wancan ministry din. Amma muka ci gaba da ƙoƙari da dagewa da kuma sa hannun mai daraja gwamna, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu iko yau ga mu mun zo a wannan rana za mu ba da waɗannan kayan abinci. So muna ƙara godiya, sannan kuma muna ƙara gargaɗi da su wanda za su amfana da wannan tallafin. Dukanmu idan aka duba za mu ga kusan 90% matasa ne za su amfana da wannan. Muna kira da matasa da duk wanda zai amfana da wannan, don Allah mu riƙe wannan abun, kada mu rena wannan sana'a da ake gani. Mutane da dama a duniya, ba ma Najeriya kawai ba, wallahi abu ne wanda zai kawo arziki a cikin mu gabaki ɗaya. So dama ce wannan Allah ya bamu, kuma dama ce Allah ya baku ku da aka zakulo aka kawo ku don ku koyi wannan sana'a. Kun koyi sana'ar, to yanzu ga lokaci na yayi wanda za ku yi amfani da abin da kuka koya, ku nuna lalle lallai horaswar da an maku ta amfane ku kuma za ta amfani al'umma ga baki ɗaya. Ba wani abu ba ne, za a ba ku abincin kifi, za a ba ku shi ainihin kifin, za a ba ku inda za a sa kifin kansa. To kuma duk wanda aka yi ma wannan, to me ya kamata ya yi? Ya ya dage ya ga ya yi iyakar ƙoƙarinsa. Sannan fanni fanni aka koya maku, akwai wanda kiwon kifin suka koya, akwai waɗanda kuma sun koyi gasa kifin ne, akwai waɗanda kuma sun haihuwar da kifayen wanda ake ce ma hatchery, abinda za ka yi ma kifi allura cikin kwana 2 ya haifar maka 'ya'ya maybe 20,000. To wannan kawai ba ƙaramin abu ba ne. Idan ka buga ka ga irin kuɗaɗen da ake samu a wannan, sai kai mamaki. Za ka riƙe kanka, za ka riƙe iyalanka, za ka riƙe uwayenka. To Allah muna kira da cewa wannan ƙoƙari da mai daraja gwamna ya yi, idan aka ba da kayan nan, don Allah don annabi ka aje a saida su. In ka saida ko kin ka saida, to kanki kin ka yi ma hakki wanda ya halatta kan mai daraja gwamna ya sokar da shi. Kuma idan kuka saida, kun cutata ma wanda za su amfana a bayan ku. So a taƙaice zan takaita dan an ce yanzu ne welcome address nan. So muna godiya ga mai daraja gwamna ya ba da wannan dama. Da ba dan tafiyar da ya yi ba, da ya so ya halarci wannan wuri, amma saboda an ta jan abun tun watanni da sun ka wuce ya kamata a yi, amma Allah bai ba da iko ba sai yanzu aka yi. So muna ƙara godiya gare sa, kuma muna fatan za a ci gaba da ƙara tallafa wa matasa. Mun gode, mun gode, Allah ya sa.
Jami'in da ya jagoranci baiwa waɗannan matasa horo, Anas Lauli Guda, ya dai zagaya da manyan baƙi kan waɗannan muhimman kayayyaki da aka tanadar don rabawa matasan, tare kuma da yi wa manema labarai ƙarin haske kan yadda wannan horaswa ta gudana, kazalika da irin yadda aka tsara tallafin da aka baiwa matasan da aka yayin.
A madadin mai daraja gwamnan jiha Dr. Bello Matawallen Maradun, wannan ƙasar Hausa, yake mika wannan kayan da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya riƙa muku wannan kuma ya sa hanyar arzikin ku.
Sannan muna son wannan abu ya zama success, ba a fara ba a bari. At least muna tunanin cikin mutum biyar za a samu ci gaba, ko da mutum ɗaya ne ya riƙe wannan, mu alhamdulillah.
Abinda an ba mu so shine a fara wannan program din a bari zamanto cewa abin ya zamanto unsuccessful. To shi yasa mun kai group ɗin su in five ga baki ɗaya. Daga nan gefen in kun gani, wannan kifin ga baki ɗaya ne. Daga nan muke ɗiba muna rarraba ma kowa.
Shi wannan program da muka yi, actually an fara ne da ya ake ya kifin ma yake, wai me kifin ma, saboda muna da different different abin ga kifin. Muna da misali akwai catfish, akwai tilapia, ko cikin catfish akwai different irin, kamar a ce akwai clarias da sauransu, da hybrid da sauransu. To abin da muka yi bayan mun koya masu participants din ko kuma beneficiaries din ya kifin yake, mun gaya masu ya ake kiwon shi, ya yake adapting to ruwa, wani irin kalar abinci ake bashi, ya yake girma, ya matsalolin suke, ake gane matsalolin shi idan sun taso, irin cutan shi, yana son sanyi, bai son sanyi, wani magani ake bashi idan ya samu wannan problem, ya ake mashi, duk mun masa wannan abin gaskiya gwargwado. Sannan mun koya masu cewa shi kihi bai mushi. Shi yasa muka, in ka kula za ka ga akwai wani smoking kiln wanda ake banda kihi da shi. Idan kihin ya samu matsala ko kuma ana ganin cewa kai ka gaji, baka da abin da zaka iya ci gaba da kiwon kihin, sai kai preserving in shi. Shi preserving nan kamar ka sa shi ne ciki, ka gasa shi. Ka gasa shi, idan ka gasa shi, it means instead of lifespan din shi zaman kila da in ya mutu yau gobe ya lalace, zai iya shekara guda bai lalace ba. Eh, gaskiya. To babban kiran magare su shine wannan abu tsakani da Allah mun yi shi ne saboda ci gaban su. Mun yi shi ne saboda a samu ci gaba a cikin jihar mu kuma a ƙasar mu. Shi yasa da za a yi wannan plan muka ce instead of a ce a ba mutum guda guda, a yi shi in group, a haɗa mutum biyar biyar a basu. Saboda ba komai maka so, muna son wannan abun a samu ci gaba, a ce an fara an samu na ƙasa ba an tsaya. Inda za a haɗa mutum biyar, muna tunanin cewa cikin musu mutum guda, ko da mutum guda ne ko biyu, za su picking interest, za su samu ra'ayin yin kiwon, ko saura sun jaye za su iban mu wa'annan. Sannan babban problem shine wasu suna tunanin cewa idan an ba su sayarwa za su yi. Idan za ku sai da wanga abun nan, wallahi bai da wata daraja yanzu halin da yake ciki. Daraja ce shine idan an ya girma an ka sai da shi. Saboda yanzu wannan lalaci wannan a ce maka 50,000, 60,000, kuma saiwa za ka yi. Amma idan za ka kiwata wannan kifin da abincin da za a baka, by the time ya kai table size, lokacin da za ka sai da shi, idan ya kai wannan girman 2 kg, 1.5, 3 kg, wallahi baka yi ba sai ka samu 700,000 ko 800, ya danganta da kasuwar ta zo maka. To kaga abin da zaka zo ka sai da shi wulakanci 100,000, ka gane ka yi hasara kusan 600,000 gaban za, saboda kana tunanin cewa kai yanzu za ka yi arziki. Mun ce mun gaya masu wani program, wannan abu dole sai an yi, sai sun samu hankuri, sai sun samu zuciya hankuri, kuma yana ɗaukar lokaci. Muna tunanin wannan program ya kamata ɗauke su daga 5 to 6 months. To da ya duk hankurin da za ka yi, shekara nawa kai kana hankuri, dan ƙaramin lokacin da ya kamata ka dan ƙara hankuri, ya zama to cewa ka samu wani capital wanda zaka ci gaba da kasuwancin ka. Insha Allah in dai sun riƙa wanga abun, wallahi tallahi na gaya musu koron program, sana'a kihi in dai ba ta annoba ba, wallahi ba hasara. Wanda ka shi baka hasara shi wallahi, saboda bai mushe. In ya mutu ga abin da zaka mashi, akwai abubuwa da yawa zaka mashi ba. Amma kiran magare su, don Allah don annabi, mun ka ba su wannan abu. Idan kai baka da interest, ka gane, ko cikin mutum bai ka ban masaura, in ma wani abu ne tsakanin ku yi negotiating, wannan do is not a problem ba. Amma mu damuwan mu a ce gaba dan ku wai kun ɗauke shi kun sai da shi.
Matawalle kai alkhairi ne.
Inda ka ce mu can za mu yi.
Kwamishina of Finance ne ya ce na yi ma fatan kai.